Shugaban ƙasa Brigadier General Abdulrahman Tchiani ya rogaje hukumar 3N, wannan dai hukuma ta ɗan Nijar ya ci da ɗan Nijar. Wato yanzu haka ga shugaban ƙasa Tchiani can da ɗan gatarin shi ga hannu yana ci gaba da sassaƙa, sassabe da hoskare waɗansu hukumomin ƙasa a cikin waɗanda tsohon shugaban ƙasar Nijar Isuhu Muhammadu ya ƙirƙira kuma ya kakkafa a cikin wannan ƙasa. Jaridar Le Monde d'Aujourd'hui ta ce bayan yin watsi da hukumar HALCIA da shugaban ƙasa Tchiani ya yi, ya maye gurbinta da hukumar Kwaldef, kuma sai gashi a 'yan kwanukan nan a wani ƙudurin doka wanda shugaban ƙasa Tchiani ya saka wa hannu a ranar 9 ga watan Juli wanda ya shuɗe, inda shugaban ƙasa Tchiani ya dagargazar da hukumar 3N ya roshe ta. Haba hukumar 3N dai wannan dai wadda aka ta yi wa kururuwa a lokacin tsohon mulkin Isuhu Muhammadu da lakabin sunan wai ɗan Nijar ya ci da ɗan Nijar, ta ce to Tchiani ya roshe ta. Sannan ta ce dukkanin mambobin ita wannan hukuma wadda yanzu ta koma tsohuwar hukuma 3N, mambobin nata kowa ya koma kan tsohon aikin shi na ainihi. Ta ce yawa haba la'akari aka yi da cewa ita wannan hukuma tsohuwa ta 3N babu wani abin da ta fartaka wa al'ummar wannan ƙasa. Kawai dai mala ita wannan hukuma ta 3N an dai yi ta ne da manufar kiɗin kalangun siyasa a tsawon shekaru 10 na mulkin tsohon shugaban ƙasa Isuhu Muhammadu. Jaridar ta ce ka ita dai ka wannan hukuma ta 3N a lokacin ta sha kuɗi, ta sha kuɗi, inda aka ta tittiƙa mata maƙudan miliyarorin kuɗaɗe sefa da manuhoyin wai za a magance matsalolin karamcin cimaka a cikin ƙasa. Sai gashi ina a duk wannan tsawon lokaci 'yan Nijar ba su fita ba daga cikin ƙangin rashin samun wadataccen cimaka a cikin wannan ƙasa a tsawon wannan lokaci. A i ta ce to ga irin wannan ɗaukar matakin da shugaban ƙasa Tchiani ya yi na wargazar da tsahin hukumomi waɗanda ba su ɓartaka wani abin shi ba a cikin ƙasa. Ta ce to wannan ɗaukar mataki abin jinjina ne zuwa ga shugaban ƙasa Tchiani ƙwarai kau. Ta ce idan dai an gano cewa wata hukumar ƙasa ba ta da wani amfani ga al'ummar ƙasa, a yau ai sai a wargazar da ita amma ya gurbinta da wata sabuwar hukuma ta ainihi wadda za ta amfani al'ummar ƙasa. Ta ce to kaga irin hakan da shugaban ƙasa Tchiani ya yi ya tabbatar wa al'ummar wannan ƙasar baki ɗaya cewa shi shugaban ƙasa Tchiani ho ba yaron wani ba ne. Eh, a wai ba wai yaron wani, a ba wai wani ne, a'a ba yaron wani mutum ba ne na daban. Aikin gina wannan ƙasa ne kawai shugaban ƙasa Tchiani ya sa wa gaba na a ga cewa da an fita daga cikin ƙangin da ake fama da shi a tsawon shekarun baya. Shugaban ƙasa Tchiani ya ga da cewa ƙasar Nijar ta ginu, ta girku, ta kahu yadda ake buƙatar ta. Eh, ba yaron wani ba ne. Eh, ba yaron wani mutum na daban ba ne da ake tawaye ko ana tsammani. A'a, Tchiani na ƙasa ne, shugaban ƙasa ne kuma ƙasar yake wa aiki. Jaridar Le Courrier ita kuma cewa ta yi, kaga ko a wannan lokacin fa yanzu haka ga tsinciya can ga hannun manyan magabatan ƙasar na cewa majiyoyi na ke cewa fa ana shirin shara da kakkaɓa a cikin mayan ma'aikatan ƙasa, musamman ma ta ce kakkaɓar mayan ma'aikata waɗanda ba su ɓartaka wani abin a zo a gani ba a tsawon wannan lokaci na mulkin sojin na mulkin riƙon ƙwaryar CNSP. Ƙwarai ko ta ce akan samun irin su suna nan maimakon su cika aiki yadda aka ce su yi, suna nan sai sagabniya suke ta yi, ba su yi wani aikin a zo a gani ba. Ta ce to yanzu haka al'ummar ƙasar Nijar ta zura ido, ta buɗe kunnuwa, tana zaman jiran gani da kuma jin shugaban ƙasa Tchiani ya ɗauki mataki na gyara na a ga cewa duk wani kadangare da aka san bai wani abin a zo a gani ba a kawar da shi. Idan ko aka samu wani wanda ya sha kwalan kwalbi, ya sha rumace ko ƙudin kurna, a sa shi a amayo kana a hukunta shi, saboda wata ce ƙasar nan ta wahala, tana buƙatar samun sauyin tafiya na neman samun ci gaba. Malam ko kana gani ga su can mayan bankuna na ƙasa da ƙasar nan, kana ganin su ga can fa, irin su babban bankin duniya Banque Mondiale da babban bankin ba da lamuni FMI, ga sanan kana gani malam da ƙarfin gaske da ƙarfin ciya billahi lazi sun darka ko sun dawo, a sun dawo gida Niger domin su kama ma magabatan wannan ƙasa, domin kama ma gwamnatin ƙasar Niger na a ga cewa an samu ƙarin bunƙasar tattalin arziki, tattalin rayuwar al'umma ta Niger. Jaridar La Roue de l'Histoire ta ce bayan ƙauracewa ƙasar Niger da suka yi cewa da Bankin Duniya da FMI tun bayan afkuwar juyin mulkin 26 ga watan Juli 2023, a maganar da ake da yanzu haka ita bankin ba da lamunin ta duniya FMI ta zare maƙudan kuɗaɗe damma kwatankwacin kuɗi sefa miliyar 43 zuwa ga ƙasar Nijar, yayin da ita ko a nata ɓangare babban bankin duniya Banque Mondiale damman kuɗi sefa miliyar tana gugan miliyar 600 za ta damƙa wa ƙasar Nijar domin a bunƙasa fannin tattalin ayyukan noma, fannin tattalin cimaka a cikin ƙasar Nijar. Waye mutum in ji mutuwa Nijar ce dai. Aye Nijar ce malam arziki, budurwa kyakkyawa, son kowa ƙin wanda ya rasa.
Gashi ka kana gani malam fa a wannan lokacin fa, a daidai lokacin da al'ummar ƙasar Nijar ta zage damce ta ɗauki aniyar kawo tata gudunmuwa a fannoni daban-daban na neman ci gaban wannan ƙasa, ga wani kamfani na gida Nijar namu na gida ga yanan kana gani fa a shirye yake, wanda a shirye yake tsaf na shi ma ya kawo nashi haɗin kai ya ba da kai a fannin neman samun sauyin tafiyar al'amurra na ci gaban wannan ƙasa ta Nijar. Babban buri wanda yanzu haka manyan magabatan ƙasar Nijar, musamman ma shugaban ƙasa Tchiani da gwamnatin Ali Lamine Zeine suka sawa gaba na a ga cewa fa daga yanzu duk wani aikin ƙasa, duk wani aikin gina ƙasa, ana son in san samu ne a dinga damawa da kamfanoni na gida Nijar, namu na gida, a dinga ba da ayyukan gina wannan ƙasar ga hannun kamfanoni namu na gida Nijar. Jaridar La Roue de l'Histoire ta ce wani girkakken kamfani ne namu na gida Nijar wanda yanzu haka yana nan ya kammala komai da komai, ya shirya komai da komai na shirin aiki da kayan aiki, musamman ma a fannin da ya shafi ayyukan haƙo arzikin ƙarƙashin ƙasa a Nijar, irin da ya waɗannan ma'adanai tarin albarka wa da Allah ya baiwa ƙasar Nijar a ƙarƙashin ƙasa, dangin su zinariya da man fetur, wato cewa da Entreprise Nigerian Network Service Niger. Wannan shine sunan kamfanin wanda wani ɗan Nijar matashi mai hazaƙa ke jagoranta kamfanin. Ta ce kamfani ne na gida wanda ta ce tuni ya ma riga ya soma nuna irin tashi kyakkyawar hazaƙa a fannin aikin tonon arzikin zinariya. Kaga kenan to da yake babban burin shugaban ƙasa ne, babban burin mayan magabatan wannan ƙasa ne na a ga cewa a dinga damawa da kamfanoni namu na gida in dai aikin ƙasa ne, to yana da kyau a dinga hihita irin kamfanoni namu na gida, a dinga ba su aikin su yi. Ta ce wannan ne ma yasa shi wannan kamfani na gida Network Service Niger ya baje kolin bayyana irin nashi hikimomin tsare-tsaren ayyukan proje har guda biyu, musamman a fannin aikin tonon arzikin ƙarƙashin ƙasa. Eh, ayyuka da irin waɗannan waɗanda waɗansu kamfanoni na waje suke nan yanzu haka suna haɗuka tashi. A nan ne shi wannan kamfanin na gida Nijar wanda shi ma ya ƙware akan irin waɗannan ayyuka na tonon arzikin ƙarƙashin ƙasar. A nan ne al'ummar ƙasar Nijar ke nuna goyon bayanta na ga cewa ana damawa da irin kamfanoni waɗannan irin namu na gida. Eh, a dinga su ma damƙa musu irin waɗannan ayyuka suna yi. Eh, saɓanin kamfanonin waje. Jarida ta ce kaga ko malam babban daraktan DG na wannan kamfanin na gida ya shirya komai da komai akan wannan kamfanin a game da ayyukan da suka shafi fannin tonon arzikin zinariya da ma aikin gina matata tare da samun haɗin gwiwar kamfanin ƙasa Sopamin, kai har ma fannin da ya shafi aikin haƙo man fetur, matatan man fetur. Wannan kamfanin namu na gida Nijar, Network Service Niger na ɗan Nijar, a shirye yake a emana. Idan ko aka sami irin hakan ana baiwa kamfanoninmu na gida Nijar irin waɗannan ayyuka malam, to wannan shine tabbacin cewa a ilalle ba ila shakka an kama hanya ta samun tabbacin cikakken yancin kai na wannan ƙasa kamar dai da al'ummar ƙasar Nijar, musamman ma dai shugaban ƙasa Tchiani ke buƙata. To ni kuma sai a makon gobe idan fa Allah ya yi.